من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه متاب.
أعوذ بالله القادر من الشيطان الغادر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagire a cikin wannan masallacin mai albarka, tare da mutane masu albarka a cikin wannan ranar ta 3 ga watan Ramadan, wadda rana ce wadda za mu ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma wanda muka fara a shekarar da ta gabata. Cikin iyawar Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko domin mu zo yau a zama na biyu domin mu gabatar da wannan karatun, domin faɗakar da 'yan uwanmu da tunatar da junanmu akan abin da ya shafi addininmu, wanda babu shakka wannan ba ƙaramar baiwa ba ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna. Akwai mutane da yawa waɗanda jiya, ko kuma in ce waccan shekarar, muna tare da su a wannan bagiren a cikin wannan unguwar, amma kuma yau gashi ba mu tare da su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wata falala da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi ma ɗan adam kamar irin Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna ma wannan bawan kwanaki na watan Ramadan, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana tayar da waɗansu mala'iku a kowace shekara. Waɗannan mala'ikun sai su yi shela, su riƙa kiran: "Ina masu neman alkhairi? To ku ƙarabo, ga watan Ramadana ya zo, wata na alkhairi, wata na tuba, wata na samun rahamar Allah a cikinsa." Wanda wannan yasa malamai suka ware wannan watan domin yawan faɗakarwa da yawan tunatarwa ga bayan Allah, domin su yawaita aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanakin. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki yana umurtar mu akan duk aikin da za mu kasance za mu aikata a cikin wannan watan, ba wai a iya wannan watan kawai ba, a cikin kowane wata idan za ka yi aiki, to wannan aikin ya kasance za ka yi shi ne saboda Allah. Za mu fara wannan aikin ne muna neman yardar Allah a cikinsa, muna neman lada a gurin Allah, muna neman tsira a gurin Allah ga wannan karatun da za mu aiwatar. Saboda haka duk wanda zai zo wurin wannan karatun, to ya tabbatar da ya tsarkake zuciya ta yi, ya zo wurin wannan karatun saboda Allah. Mu ma da muke yi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kyautata niyoyinmu a gurin wannan karatun, domin duk abin da ka aikata, in dai ka yi wannan abin ba don Allah ba, to baka da lada na aikata wannan aikin. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah Maɗaukakin Sarki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Allah Maɗaukakin Sarki baya duba zuwa ga siffofin jikinku.
da kuma surorin jikinku. Abinda Allah Maɗaukakin sarki yake lura da shi shine zuciyoyinku, wanda wannan zuciyar a cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan wannan zuciyar ta gyaru, to fa jiki gabaki ɗayansa ya gyaru. Idan wannan zuciyar ta ɓaci, to fa gabaki ɗaya jiki ya ɓaci. Bi ma'ana, idan wannan zuciyar ta aikata aikin alkhairi, ta kyautata niyya wurin yin aikin addini, ta kyautata niyya wurin yin aikin ƙwarai, to wannan aikin Allah zai karɓe shi hannu bibbiyu, kuma har Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da sakamako na wannan aikin. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul in tuhfu ma fi sudurikum aw
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul in tuhfu ma fi sudurikum aw tubduhu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka gaya musu ya annabi Muhammad, in sun ɓoye abin da yake cikin zukatansu, sun ɓoye shi ko kuma sun bayyana shi, to Allah Maɗaukakin sarki fa ya san abin da yake cikin zukatan nan nasu. Babu wani abu wanda zaka ƙudurta a zuciyarka ko da ka yi ma abu wanka da ruwan jirwayi, bi ma'ana kana aikata aiki da wata manuwa, amma kai a zuciyarka ka san wannan aikin fa ba wai kana aikata shi ne saboda Allah ba, ba wai kana aikata wannan aikin ne saboda yardar Allah ba, kuma wannan aikin ya yi kama da aikin da ake neman yardar Allah da shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka gaya musu muna sane da wannan abin. Sannan wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma mun san abin da yake cikin sama, sa'annan mun san abin da yake cikin ƙasai. Sai ka diba ga irin abubuwan da a cikin sama, amma ga baki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki yana bibiye da wannan abin, ya san wannan abin ɗaya bayan ɗaya, sa'annan ya san dukkanin wani abu wanda yake cikin ƙasa, wanda malaman kimiyya suka tabbatar da cewa a cikin ƙasa, kafin malaman kimiyya, Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa wannan ƙasar da muke rayuwa a kanta ɗaiɗai ce har ƙwara bakwai. To a ƙarƙashin wannan ƙasar akwai abubuwa waɗanda aquac su ne abubuwan da ake kira da eyes cannot see, abubuwan da idanu ba su iya ganin su, wanda the smallest things, abin da ya fi komin karanta shine ake kira da atom ko. To a cikin wannan atom ɗin akwai quark, wanda shi wannan kwata-kwata idanu ba za su iya ganin wannan abin ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya san adadin ko ƙwara nawa yake a cikin ƙasa, sa'annan ya san adadin abubuwan da suke ƙunshi a cikin wannan ƙasar, da abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane, duk Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Sai ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, ai wallahu qadirun ala kulli shay'in. Allah Maɗaukakin sarki mai iko ne akan dukkanin komai, bi ma'ana Allah Maɗaukakin sarki masani ne akan dukkanin wani abu wanda kuka ɓoye. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana zaune a cikin ɗakin Nana Aisha, yana shingide a yana tare yana zaune a Ka'aba, yana shingide a Ka'aba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yabzu jaishul Ka'aba. Annabi ya ce akwai waɗansu runduna, waɗansu fatake, waɗansu runduna da za su zo su yaƙi ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce fa'iza kanu bi bai ba, idan suka kasance a gurin wani wuri wanda ake kira bai ba, Annabi ya ce ya hasifu bi awwalihim wa akhirihim. Annabi ya ce sai Allah madaukakin sarki ya halakar da farkonsu da ƙarshensu gabaki ɗaya. Waɗannan mutanen wata runduna ce wadda za ta taso ta zo wurin roshi ɗakin Ka'aba. Idan ta taso ma roshi wannan Ka'aba in a cikinta za ta saje da 'yan kasuwa, za ta saje da mahaya, za ta saje da matahiya, amma cikinsu akwai waɗansu mayaƙa waɗanda su shirinsu su je su rosa Ka'aba. Annabi ya ce to cikin waɗannan mutanen da suka zo, Annabi ya ce Allah zai halakar da su gabaki ɗaya, zai halakar da waɗannan mutanen da waɗannan da suka zo rosa Ka'aba da waɗannan 'yan kasuwar gabaki ɗaya da suka cikin waɗannan mutanen. Annabi ya ce gabaki ɗaya Allah zai halakar da su. Nana Aisha sai ta ce ya Rasulullah, yaya za a halakar da na farko da na ƙarshen su, wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum, alhali a cikin waɗannan mutanen akwai 'yan kasuwa da kuma waɗanda ba a cikin su ba, akwai kuma waɗanda niyyar su ba wai su Ka'aba bace, amma kuma ta yaya za a halakar da su gabaki ɗaya?
Allah madaukakin sarki ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah madaukakin sarki ya ce ku ji tsoron fitina, ku ji tsoron bala'in da in ya taso ba zai samu iya mutanen da suka aikata wannan abin ba. Shi yasa in za ka yi maƙwabtaka ko kuma za ka yi abota, to ka zauna da mutane na gari, ka zauna a cikin mutane kirki, ka yi mu'amala tare da mutane kirki, domin lokacin da Allah zai kawo bala'i, lokacin da Allah zai kawo musiba, in wannan musibar ta zo ba za ta ce wannan malami ne ba, wannan ɗan iska ne ba. Abinda amma hari tun farko ku raba, ɗan iska ya yi iskanci ne, kai da an mutumin kirki ka je ka yi aikinka na kirki. Kar ka yadda ka haɗa alaƙa ko ka haɗa hanya da mutanen banza, domin duk lokacin da Allah ya kawo bala'i to zai lulluɓe ku ne gabaki ɗaya. Shine sai Allah ya ce ku ji tsoron fitina ko kuma bala'in da in ya zo zai haɗe ku gabaki ɗaya, da mutanen ƙwarai da mutanen banza, gabaki ɗaya zai halaka ku. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata wallahi za a halaka mutanen farko, za a halaka na ƙarshen su, sai dai Allah maɗaukakin sarki ya tayar da su akan niyoyinsu. Ashe wannan yana nuna maka cewa niyya ta ƙwarai ita ce abin da zai cece ka har a ranar alƙiyama, har a cikin lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya kawo bala'i ko kuma Allah maɗaukakin sarki ya kawo musiba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana tabbatar mana da cewa ita niyya ta ƙwarai ita ce abin da ke gyara kowane irin aiki, kamar yadda malamai suke cewa wa haka za kullu amalin la budda lahu min niyyatin, fasihatu al-amali min sihhatiha wa fasaduhu min fasadiha. Wa qad amarana Allah subhanahu wa ta'ala an naqsuduhu wahdahu bi kulli a'malina. Allah, annabi, malamai suka ce lalle babu makawa, wa haka za kullu amalin, haka nan kuma kowane irin aiki, la budda lahu min niyyatin, babu makawa ga wannan aikin akan niyya ce. Fasihatul amali min sihhatiha, abin da ingancin wannan niyyar, abin da ake kyautatuwar wannan niyyar, to ita ce abin da za ta kyautatar da wannan aikin. Idan ya kasance niyyar nan ta lalace, to lalle fa wannan aikin ya lalace. Wa fasaduhu min fasadiha, abin da an lalacewar wannan niyyar, min fasadiha, yana daga cikin abin da zai bata wannan aikin. Sai ce wa qad amarna Allah subhanahu wa ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya umurce mu, ya yi mana umarni an naqsudahu wahdahu, akan mu ƙudurta shi shi kadai, mu kadaita shi shi kadai, bi kulli a'malina, a cikin kowane irin aiki, bi qaulihi ta'ala, da fadar Allah madaukakin sarki, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Cikin suratul Zumara Allah ya ce qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
Wa umirtu
وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Allah madaukakin sarki yake cewa, mala ya ce bi kulli a'malina, bi qaulihi ta'ala, da fadar Allah madaukakin sarki da ya ce wa ma umiru illa liya'budullah. Allah ya ce ba mu umurce ku ba sai dan ku bauta ma Allah madaukakin sarki. Ai ba mu halicce ku ba illa sai dan ku bauta ma Allah madaukakin sarki, mukhlisina lahu din, kuna masu tsarkakewa ga wannan addinin kuna fa'a wanda ya kasance addini na gaskiya. Wa yuqimu salata, ku tsayar da sallah, wa yu'tu zakata, ku bayar da zakka. Allah ya ce wa zalika dinul qayyima, lalle wannan shine addinin waɗanda suka kasance akan hanya ta gaskiya. Bi ma'ana ashe ba umurci mutane ba sai dai su tsarkake zukatansu wurin bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Ba a haɗa Allah da kowa a gurin bauta, sa'an nan ba a haɗa Allah da kowa a gurin aikata aiki. Duk aikin da ka haɗa Allah da wani wurin aikata shi, in dai wannan aikin na Allah ne, to sai Allah ya ce ni na fita na bar ma wani wannan aikin.
Da duk ka zo yin aikin alkhairi, sadaka ce za ka yi, sai ka ce a'a, bari in yi sadaka ga Alhaji wani can, bari in yi sadaka saboda ni na ya san cewa ina da kuɗi. Sai ka ɗauki ₦100 ka ba su saboda a ga kayi sadaka. Sai Allah ya ce to waɗancan da sun ga cewa kayi sadakar da, bari in bari ranar alkiyama su biya ka, ni na ban musu wannan aikin. Ko kuma a'a, sallah ce za ka yi, ka daɗe ba kai sallar nafila ba, ba kai sallar ashan ba, sai ka ga wani wanda kake jin kunya tai ya shigo cikin wannan masallacin, kuma an ƙara isha'i, kana jin nauyin ka hita daga cikin masallacin nan, sai ka ce bari kowa ne ya ga cewa ban sallar gaba, zai tsaya a ta. Sai ka tsaya a yi raka'a 11 tare da kai. To kowa ya yi sallah, kai kuma ka yi duɗin banza, saboda wannan aikin Allah bai karɓar wannan aikin. Zai ce wane nan da ka yi aikin nan don shi, sai Allah ya ce to ni na jaye, wane ka biya shi ladan wannan aikin da ya yi ma. Shikenan. To ana son ka kyautata niyyar ka wurin aikata aiki. Don shi sai Allah madaukakin sarki ya ce qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din. Allah ya ce ka gaya musu, ya kai annabi Muhammad, lalle an umurce ka an a'budu Allah, ka bauta ma Allah madaukakin sarki, mukhlishan lahu din, kana mai tsarkakewa ga wannan addinin. Wa umirtu li an akuna awwalal muslimin, sa'annan kuma an umurce ka ka kasance farkon wanda zai miƙa wuya, ma'ana farkon wanda zai kasancewa cikin musulmai, wanda farkon wanda ya fara sanya ma wannan al'ummar suna musulmi shine Annabi Ibrahim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce huwa sammakumul muslimina min qabl, lalle shine wanda ya fara kiran musulmai da suna musulmai. To shine yake cewa an umurce ni in kasance farkon wanda zai fara kasancewa musulmi. Wanda wannan yana nuna maka cewa ashe tsarkake niyya da aikata aiki saboda Allah yana ba da falala mai girma, sa'annan yana ɗaukaka darajar aiki ta samu mataki na farko a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suna ba mu kisar wani mayaƙi. Wata rana wani mayaƙi ne yana yawan fita wurin yaƙi, duk lokaci bayan lokaci zai je ya bincika ya ga shin cikin wace ƙasa ce suka kasance ba su bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. To sai ya haɗa ina shi ina shi, ya ɗauki makamai ne, ya ɗauki kayan yaƙi ne, ya haɗa doki ne, ya kama hanya ya je wannan ƙasar ya yi jihadi kuma ya yaƙe su. Ya kasance bai da wata ɗabi'a in ba wannan ba. To me ya faru? Wata rana yana akan hanya ta sai ya cimma wani babban gari. Ko da cimma wannan garin sai ya tarar da ana cin kasuwa, mutane 'yan kasuwa an taru ana ta cin kasuwa, mutane na haja, wannan ya sara gurin wannan ya kai wurin wannan ya sayar ya ci riba, wannan ya sara wurin wannan ya kai wurin wannan ya sayar ya ci riba. Sai ya kasuwancin ya burge shi. Da ya ga haka sai ya je gurin wani ɗan sari, ya ce ina son ka sara min da waɗannan jikunan, ka sarar min da su, ni ma in je garin da zan je na gaba in je in sayar da su don in samu riba. Suka yi ciniki, ya sayar mai, ya ɗauki jikuna ne ya sa cikin burga mai ne ya kama hanya ya tafi. Yana tafiya akan hanya ta zuwa gurin jihadi, akwai wani gari da zai cimma wanda wannan garin ma akwai wata kasuwa, amma wannan kasuwar ba ta kai wannan babbar kasuwar ba. Saboda haka ana sayan kaya daga wannan kasuwar a kai wannan kasuwar a sayar. Sai ya ɗauki wannan hajar ya kama hanya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, sai ya da zango a wani wuri, sai bacci ya ɗauke shi. Yana cikin kwana sai ya yi mafarki annal qiyamatu qad qamat, sai mafarkin cewa alƙiyama ta tsaya. Yana nan kawai sai ya ga mala'iku nan, ga mutane na tsatsaye, ana cewa kowa ya bi layi, ina sahun masu sadaka ku bi naku layi, ina sahun masu jihari ku bi naku layi, ina sahun masu yin qiyamul laili ku bi naku layi. Domin dama in an tashi ranar alƙiyama sahu sahu za a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi sahu 1000, sahu sahu za a yi, kowane sahu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sahun na 'yan wuta ne, sahu 999 ga baki ɗaya wutar jahannama za a kora su, sahu ɗaya ne 'yan aljanna. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ce wasi alladhina kafaru ila jahannama zumara.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم
hatta
ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم حق؟
Walakin.
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Na'am.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Wasiqal ladina taqaw rabbahum.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Masha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Sahu sahu za a karda ta ƴan wuta, za a kora su zuwa ga wannan wutan ta jahannama. To wannan mutumin sai mafarki, ga suna an jera su sahu sahu, ga sahun mayaƙa nan. Da an ga tawo ya bi layi cikin su, saboda ya sani, ya san cewa shi ma mayaƙi na mai fita jihadi na saboda ɗaukar kalmar Allah. Domin in an tashi fa, ba wai cewa za a yi kai in masu sallah ku koma can ba, masu azumi ku koma can ba, masu a'a, Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. To za su zane kansu ne da an tashi, ku ɗan wuta, kowa mai mummunan aiki ya san gehen su, sai su zaɓe kansu gehe guda, masu kyakkyawan aiki su ma su koma gehe guda. To da ya tashi, kaga shi ya san mujahidi na ko yana yawon ɗaukar kalmar Allah, sai koma cikin masu jihadi. Yana nan cikin tsaye, ana nan kowa tsaye, sai ga mala'ikun Allah sun zo. Suna zuwa suna riƙe da littattafansu, suna ɗaukar list ana rubutawa. Sai daga cikin manyan mala'ikun sai ya ce masu rubutun, uktub fulanan mujahidan, ya ce wanga ku rubuta shi matsayin mujahidi. Waktub fulanan mawa'iyan, wannan shi ma ku rubuta shi matsayin mai yaƙi amma don riya, don wani ya ga yana aikatawa. Sun mana zama ilaihi, sai ya dubi zuwa ga wanga mai mahalkin da ya kalle, sai ce uktub haza tajiran, sai ce ku rubuta wannan matsayin ɗan kasuwa. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. A rubuta shi matsayin ɗan kasuwa. Jihadi ya tafi akan hanya ce ta jihadi, ya sai kaya, ya ce kasuwar gaba zan sayar in ci riba. To niyya ce ta tashi daga zuwa wurin ɗaukar kalmar Allah, ya koma ɗan kasuwa. La haula wala quwwata illa billah. Qala, sai ya ce fa qultu, sai ni ce ma wannan mala'ikan, Allah Allah, ma harajtu illa lil jihad, wallahi wallahi ban hito ba sai da ɗaukar kalmar Allah. Sai mala'ika ya kallai, fa qala, sai ya ce mai, ai faqad ishtaraita mihnatan bil amsi turidu an tarbaha fiha. Yace a shin jiya da ka kama hanya baka sai jikkuna ga hanya ba, kana nufin ka ci riba gare su? Qala fa bakaitu, sai wannan mutum ya fashe da kuka, ya gano dalilin da yasa an kai sai cikin masu jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah. Da ya fashe da kuka, sai wannan mala'ika ya kallai, fa qala li sahibi, sai ya ce ma dan uwa ne mala'ika, uktubuhu mujahidan illa annahu ishtara mihalatan fi dariqihi liyarbaha. Sai ya ce to ku rubuta shi matsayin wanda ka yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah, amma fa ku rubuta cewa ya sai jikka a hanya don ya ci riba gare ta. La hawla wala quwwata illa billah. Ka duba ɗan aikin da yayi, riban nan fa ta iya yiwa in ya sayar ya ƙara ni guzuri na zuwa wurin yaƙin, amma niyyar ta canza, yanzu saurin da yake ya kai waccan kasuwar ka a tashi, saboda haka ya aji niyyar niyya ya kai wurin wannan jihadin. Amma ya tashi ranar alkiyama an ce ka a sashi sahun masu ɗaukar kalmar Allah, a sashi cikin sahun masu jihadi. Saboda haka in za ki fito ki yi wurin wa'azi, sai ki ce a'a, zan biya ma wanci in jira ta hatta ƙara abin da ta kai. To yanzu niyyar ki ta jaye daga zuwa wurin wa'azi, ta koma gidan su wance. Za ki tsaya ki jira ta, in ta ƙara abin da ta kai ku fito. A hanyar nan sai an tsaya tsince da tsegumi ko kafin a iso wurin wa'azin. To ke canza niyyar ki daga zuwa wurin wa'azi. In ki sa hijabin ki kin yi wurin wa'azi, to kar ki burki ko ina sai ina, sai wurin da ake wannan wa'azi. Sai ce ku rubuta shi matsayin mujahidi, amma wanda ya sai kaya a hanya don ya ci riba. Sai ce to ya za a yi haka? Sai sun ka ce a'a, Ai iya adalcin da za mu yi maka ne kawai, hatta ya hukuma Allah fi, har sai Allah ya hukunci gare ka. Iya adalcin da za mu yi ma annabi, mun gama namu. Ka ce dai jihadi kai hito ko, to mun rubuta ka, amma haka sai kaya ga hanya don ka yi ni, don ka ci riba. Don shi duk aikin da za ka aikata, in dai ka san wannan aikin na Allah ne, to ka tabbatar da cewa ka yi wannan aikin saboda Allah. Ka tabbatar da cewa wannan aikin kana yi ne saboda Allah shi kaɗai. Kar ka yadda wani ya haɗa alaƙa da wannan aikin. Yace wa ila zalika ashara sallallahu alaihi wa sallama, akan haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake mana ishara bi qaulihi, da faɗa tai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa akwai waɗansu mutane, rajulun atahu Allah azza wa jalla ilman wa malan, wani mutum Allah madaukakin sarki ya bashi dukiya, ya bashi ilimi, fa huwa ya'malu bi ilmihi fi malihi, ya kasance yana aiki da wannan ilimin nashi a cikin dukiya ce. Ashe mai dukiya yana buƙatar mi? Yana buƙatar ilimi. Mai ilimi yana buƙatar mi? Yana buƙatar dukiya. Mawaƙi ya ce ma ajmalu dini wa duniya idza ijtama'a, ya ce me ya kyawun addini da duniya idan suka haɗu? Babu abin da ya kyawun su. To wannan an bashi ilimi kuma an bashi duniya, ga kuɗi kuma ga ilimi. Annabi ya ce fa yaqulu rajulun, sai wani mutum ya ga wannan mutumin ya burge shi, ya ce kai, jiwa ne, Allah ya bashi ilimi, ya bashi kuɗi, gashi kullum yana ɗiban wannan dukiyar tashi yana sanya ta cikin aikin Allah, gashi kullum yana amfani da ilimi ne. Saboda dukiya in Allah ya baka ita, in dai baka aikin alkhairi da ita, baka ɗiban wannan dukiyar kana sanya ta cikin aikin Allah, to wannan dukiyar baka amfane ta ba. Mawaƙi ya ce komi kuɗinka, komi gidajenka, komi motocinka, komi yawan adadin 'ya'yanka, ya ce to ina tabbata ma in kana da gida 1000, a gida ɗaya za ka kwana, a cikin wannan gidan kuma a cikin ɗaki ɗaya, a cikin wannan ɗakin bisa gado ɗaya, a bisa wannan gado kuma a bisa ɓare ɗaya, a bisa wannan ɓare kuma bisa filo ɗaya. Akwai wanda ya isa kwana gida biyu? Akwai wanda ya isa kwana ɗaki biyu? Akwai wanda ya isa kwana bisa gado biyu? Babu shi. Yace komi kuɗinka wurin cin abinci filet ɗaya za ka ci. Daɗa wannan filet ɗaya in an sa naman rago, a sa naman kaza, a sa naman shanu, a sa duk yadda za a sawa dai, in ka ci filet ɗaya kayan ka ƙoshi, an ƙara wannan lalura. To wannan dukiyar ana son ka yi aiki da ita, aiki a cikin ilimin da Allah ya baka. Sai fa yaqulu rajulun, sai wani mutum ya ga wani kana aikata wa'annan ayyukan na alkhairi, sai ya ce law atani Allah ta'ala misla ma atahu Allah la amaltu kama amila. Sai ya ce kai, wallahi da Allah madaukakin sarki ya bani dukiya da ilimi irin na wanda Allah ya bawa wani, ya ce wallahi da na yi aiki irin aikin da wani ke yi da dukiyar nan, ni ma da na yi ayyukan alkhairi masu yawa, da na yi taimako, da na karantar da addini, da na yi alkhairuka da yawa fiye da na wanda wani ke yi. Annabi ya ce to fahuma fil ajri sawa'a. Annabi ya ce to za a ba ku lada girma guda da kai da shi. Wannan na da kuɗi ya yi sadaka, sai ka ga ya sadaka, sai ka ce kai, wallahi da ina da kuɗi sai na yi sadaka irin ta wani ko kuma fiye da ta wani. Sai Allah ya ce mala'iku ku rubuta ma wani ladar wanda ya sadaka irin ta wani. Saboda ni ka kyautata niyyarka. Ka biyo sai ka ga wani mutum tsaye ya je da talakawa yana raba musu 50,000 50,000. Kana tsaye kana kallon ikon Allah, kana wai yanzu akwai irin waɗanda kuɗin ji wani wa 50,000 50,000 ya karbu. To kuna tare da wani sai ya ce kai, ai cikin abin da Allah ya ba wani wanga abu ba komai ba, ni na ni Allah ya ba matsayi ne, billahi lazi 100,000 100 zan raba. Sai Allah ya ce ku rubuta mai ladan wanda ya sarka da 100,000 100. Saboda ni, saboda kyakkyawan niyya ce, ya kyautata niyya ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya ce kuma wani mutum zai ga wani wanda Allah madaukakin sarki ya bashi ilimi, Allah ya bashi dukiya amma bai bashi ilimi ba.
Fa huwa yahbidu fi malihi, sai ya kasance yana ɓanna da wannan dukiyar. Iyaka ya je ya ɗibi wannan dukiyar ya watsa ta wurin shaye-shaye, ya watsa ta wurin biyan mata, ya watsa ta wurin ayyuka na ɓanna na ashiya, ya riƙa matsar da al'umma da wannan dukiyar tashi. Sai ka ce, kai, wallahi da ni adda irin kuɗin wane, tsiyar da zan tsulawa sai ta hita shi. Sai Allah ya ce ko to ku rubuta mai ladan wanda ya yi, ku rubuta mai zunubin wanda ya yi, wanda ya tsula tsiyar da wane tsula. Saboda me ya ɓata wannan aikin? Saboda lalacewar niyya ta. To duk aikin da zaka aikatawa, ka tabbatar ka kyautata niyyarka. Ya an kai to ka sofa to kuma can gida da wannan zai cimma. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta ma adadin zunubin da wanda ya wannan tsayar zai samu. Malamai suna ba mu kissar wani Bani Isra'il, wanda wannan Bani Isra'il ɗin ya shuɗe gurin wani tulin yashi. Yashi ne ya gani an tara, irin an zube motoci na yashi, mota bisa mota, za a ga yashi ya yi tsawo ko? Sai ce, wallahi da Allah Maɗaukakin sarki ya bani dukiya, da Allah ya azurta ni da dukiya, ya ce wallahi da na yi sadaka, da na tara alkama da shinkafa da hatsi yawan adadin wannan yashin in yi sadaka da shi ga baki ɗaya. Haka zan bi talakawan Bani Isra'il in riƙa raba musu wannan abinci har sai ya ƙare. Fa auha Allahu ila nabiyihi, sai Allah ya wahayi zuwa ga annabin wannan lokacin. Sai Allah ya ce, ka je gidan wani ka gaya mishi mun rubuta mai ladar wanda ya sadaka da abinci yawan adadin tulin wannan yashin. To ana son ka kyautata niyyarka. Biyowa kai kaga ana gina masallaci, sai ka ce, wallahi ni ma da ina da kuɗi sai na gina masallacin da. Sai Allah ya ce ku rubuta mai ladan wanda ya gina masallaci. Annabi ya ce in ka biyo ka ga ana aikin masallaci, sai ka ɗauki bulo guda ka je ka kai an ka aza, an ka sa siminti, an ka shaye, annabi ya ce za a rubuta ma ladan wanda ya gina masallaci ga baki ɗaya. Ga bulo guda ha, ƙaddarta wanda ya biya kuɗin foundation ya so bulo ruwan, kai ba so bulo kai ba, ba ne su suka ka biya ba, ba ruwa ka ɗauko ba, a'a nesin ka gani ka ce ka ɗauko mai bulo ka bashi aza, za a rubuta ma ladar wanda ya gina masallaci. Saboda haka abin da zai gyara ma aikin ka shine ka kyautata niyyarka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin waɗansu mutane guda uku waɗanda ranar alƙiyama a kansu za a fara hisabi. Waɗannan mutanen guda uku a kansu za a fara hisabi a ranar alƙiyama. Su ne waɗanda za a jawo gaba-gaba a yi musu hisabi, in an ƙare sannan a dawo kan mutane. Mutum na farko shi ne mai kuɗi wanda Allah ya ba shi dukiya. Mutum na biyu shi ne wanda Allah ya ba ƙarfi. Mutum na uku shi ne malami. Wanda Allah ya ba dukiya, Allah zai jawo shi ya ce, ya wane, a duniya na baka kuɗi, na hore ma rayuwa, ka ji daɗinka, me ka aikata da dukiyar da na baka? Sai ce, ya Allah, ai wannan dukiyar da ka bani na gina masallatayya, na gina makarantun nan addini, na ɗauki ɗawainiyar tafsiri, na ɗauki ɗawainiyar yara, na kai su makarantun ne sun yi karatu sun zama abin alfahari ga mutane, na ɗauki ɗawainiyar aikin alkhairi kaza, na ɗauki ɗawainiyar gidan marayu, na kasance a unguwar mu cikin sadakar abinci, na kasance a unguwar mu ko da yaushe cikin aikata aikin alkhairi. Sai Allah ya ce, lalle tabbas ka aikata. Sai Allah ya ce, amma wannan aikin saboda wa ka yi? Sai ce, ya Allah, ai na yi wannan aikin don ka, don in zo yau ka biya ni. Sai Allah ya ce, kazabta, ƙarya kake yi, ka aikata wannan aikin ne don a ce wani mai yawan sadaka ne, don a ce wani mai yawan aikata aikin alkhairi ne, don a yabe ka, kuma an yabe ka a duniya, saboda haka baka da komi a gurina. Sai Allah ya ce, ina mala'iku? Su ce ga mu. Allah ya ce, huzuhu fagulluhu summa aljahima sallu. Sai Allah ya ce, ku kama shi ku ɗaure shi, ku ina Ku yi wutar jahannama da shi. La hawla wala quwwata illa billah. Da kai sadaka kwara ɗaya ba don Allah ba, sadaka 'yan siyasa ko, billahi allazi gara ka samu kuɗin nan ka banka musu wuta. In an zo ba a tambayar ka a ce don mi ka banka, sai dai a ce kai almubazzaranci da dukiya, ba a cewa kai wannan aikin ba don Allah ba. Sai a ɗauke shi a yi wuta da shi. Mutum na biyu shine wanda Allah ya ba ƙarfi, shi kuma in an je wurin jihadi shi kaɗai yana iya gwamzawa da mutum 100. Sai Allah ya jawo shi, Allah ya ce wani a duniya na baka ƙarfi, Allah ya kore ma ƙarfin dantse, kai kaɗai kana gwamzawa da mutum sama ga 100 a gurin jihadi. Sai Allah ya ce to wannan ƙarfin da na baka ya ka ƙarar da shi, ya kai aiki da shi? Sai ce ya Allah, ai na yi yaƙi wurin ɗaukar kalmarka, na taimaki mutane da ƙarfi na, na yi ribaɗi saboda kai, na yi tsaron gari saboda kai da wannan ƙarfin nawa. Sai Allah ya ce lalle ka yi saboda wa kai? Sai ce Allah, ai na yi saboda kai. Allah ya ce ina ka zabta, ƙarya ka kai, ka yi wannan aikin ne ba don kowa ba wallahi, sai dan mutane su ce a duniya wani jarumi ne. Allah ya ce a duniya baka ji ana faɗa ba duk garin ka babu jarumi irin ka? Allah an faɗa. Sai ce to baka da komai a guri na yau, kama shi kun wuta da shi. Sai a kama shi a wuta da shi. Mutum na uku shine malami wanda Allah ya ba wa ilimi, dare da rana yana aiki da wannan ilimin, yana karatu, ya karantar, ya yi wa'azi, ya yi da'awa. Sai dai ya kasance wannan aikin ba don Allah yake yi ba, yana yi ne saboda a ce wane yana da ilimi, wane akwai karatu gare, kaji yadda yake lankwasa murya ta yayi ƙira'a, kaji yadda yake wa'azi, ana ta ambato ne ya fi kowa. Don shi mutane na gaba gaba da mutane 'yan wuta, 'yan wuta da kansu sai sun yi mamakin bala'i da azabar da Allah ke wa malamai a cikin wutar jahannama. Za su ce wane a duniya ba kake kira mu akan mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi hajji ba, mu aikata ayyuka na alkhairi, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza? Yaya aka yi muka haɗu da kai a nan cikin wuta? Me yasa kake a nan cikin wannan wutar bayan duniya kake tsawatarwa, kake wa'azantarwa? Sai ce ai duk wannan abin da kun ga ina yi a duniya ban kasance ina yi ne don Allah ba, ina yi ne don a ce ni, don a ce na yi. Allah sai ya sa a kwashe hanjin ciki ne a cika shi da wutar jahannama, sai a rinka mai dokin alewa cikin wuta. In wuta da kansu sai sun yi tsaye wuri guda suna kallon bala'in da Allah ke ɗanɗana wa malamai a cikin wutar jahannama. Don shi wannan kujerar da kuke ganin mu zaune saman ta, saman bala'i ne muke da musiba. Ba ka haddace alƙur'ani ba, ka bi dare ƙur'ani ya zauna ba. Annabi ya ce mala'iku, ya ce masa bai akwai wani rami a cikin wutar jahannama, rami ne wanda idan aka jefa dutse ciki yayi sai ya shekara 70,000 bai kai ƙasa ne ba. Sahabbai sun ga cewa Rasulullah, wannan wani irin rami ne? Annabi ya ce rami ne wanda Allah ya yi tanadi ga mahalarta alƙur'ani waɗanda ba su yi wannan har da alƙur'ani saboda Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya tambaye shi ce saboda ni kai karantarwa? Sai ce ai na yi saboda kai Allah, na karantar, na wa'azantar. Sai Allah ya ce ko to saboda ni kai? Ka ce Allah saboda kai ne. Allah ya ce ina, kai dai kai saboda a ce wane ya iya, kuma tun duniya an biya ka sun ce ka iya, saboda ka baka da komi guri na. Sai Allah ya ce a kama ka a ce da kai zuwa ga wutar jahannama. Ashe tun farko me ya kamata ga mutum? In dai ka san za ka yi aikin Allah, to wannan aiki ya kasance aikin ƙwarai ne, ya kasance wannan aikin ka yi shi da kyakkyawan niyya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce man faraqa ad-dunya ala al-ihlas lillahi wahdahu la sharika lahu wa aqama as-salati wa ata az-zakata faraqaha wallahu anhu radin. Annabi ya ce duk wanda ya kasance ya bar duniya ala al-ihlas lillah, yana mai tsarkakewa ga Allah ga dukkanin ayyuka ne, don Allah yake dukkanin komai nashi, la sharika lahu, bai hada Allah da kowa ba a cikin wannan aikin, wa qama salat, ya tsayar da sallah, ya bayar da zakka. Annabi ya ce to wallahi ya bar duniya yana yardajje a gurin Allah.
Saboda haka duk aikin da ka san za ka yi, ka yi shi don Allah. Mun yi wannan shimfiɗar ne saboda inda za mu nuhata a cikin tafsiranmu, don ka san dukkan kana kyautata niyyarka, ba don ka haɗu da abokiyar kiwanci ba, ba don ka haɗu da abokin ka wani ba, ba don ka haɗu da ƙauki wanci ba. A'a, ke fito ne saboda Allah, domin ki zancin Allah, ki zancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, domin ki gyara ayyukanki, domin ki samu ladar wannan watan mai alfarma. To in dai ka yi aiki saboda Allah, ka koma gurin Allah da kyautata niyyarka, to za ka koma gurin, za ka haɗu da Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana wanda ya yarda da kai. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, idza kana akhiru zamani, Annabi ya ce idan aka zo ƙarshen zamani, sarat ummati salasu firaq. Annabi ya ce al'ummata za su kasu kashi uku. Ƙarshen duniya mutane za su kasu gida nawa? Gida uku. Firqatun ya'buduna Allah ta'ala khalisan, kashi na farko za su kasance suna bauta ma Allah shi kadai, suna tsarkake Allah ga wannan ibadar, da duk aikin da za su yi, za su yi shi don Allah, ba za su yi don ayaba ba, ba za su yi don a ce sun yi ba, ba za su yi don su burge ba, ba za su yi don su ɓata ma wani rai ba, za su yi wannan aikin ne saboda Allah. Wa firqatun ya'buduna Allah riya'a, kashi na biyu kuma za su bauta ma Allah don riya. Suna wannan ibadar ne ba don komai ba sai don riya, a ce sun yi ko kuma a ce suna burgewa. Wa firqatun, kashi na uku kuma, ya'buduna Allah ta'ala liyas'alu bihi nas, kuma za su kasance suna bauta ma Allah madaukakin sarki don mutane su riƙa ambaton su ga wannan aikin, a riƙa cewa su wane ai akwai ibada, akwai bauta ma Allah, akwai kaza, akwai kaza. Ko kuma don mutane su riƙa, za su je su yi karatun addini don mutane su riƙa tambayar su, ko kuma a riƙa rigima daru a ɗora rikici na addini. Ya yi karatun addini ne saboda rigima ta addini. Duk inda ya ji ana magana addini sai ya gyara murya, ai qala sallallahu alaihi wa sallama kaza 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 kaza, a kawo hadisi, saboda shi kawai yayi wannan karatu. To sai Allah madaukakin sarki ya bar shi ga wannan aiki. Fa yaqulu Allah azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki ya ce lil mukhlisina, ga waɗanda suka kasance suna wannan aikin don tsarkake Allah kawai a ranar alkiyama. Sai Allah ya ce mala'iku, idhhabu bihim ila aljannati, waɗanda da suka kasance suna aiki saboda Allah shi kadai, ku kora su kai su zuwa ga aljanna. Wa yaqulu lil akharina, sai ce su kuma sauran waɗannan mutanen gabaki ɗaya, da masu yi don a ce sun iya, da masu yi don riya, da masu yi don gardama, sai Allah ya ce ku kora su zuwa ga ina? Zuwa ga wutar jahannama. La hawla wala quwwata illa billah. Mafi yawancin mutane abin da za ka gansu cikin wuta saboda lalacewa aikin su ne. Allah madaukakin sarki yana ba mu labari yake cewa akwai waɗansu mutane waɗanda waɗannan mutanen za su kasance suna aikata aiki, amma wannan aikin da suka kasance suna aikatawa, Allah maɗaukakin sarki ya yi watsar da wannan aikin. Allah ya ce wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sun kasance suna aikata aiki, amma wannan aikin da suke aikatawa sun yi hasara. Wannan aiki ranar alkiyama Allah zai sanya shi a sheƙe shi cikin iska. Za ka zo da sallar ka lafiya lau, azumin ka lafiya lau, zakar ka lafiya lau, sadakar ka lafiya lau, duk wani aiki na alkhairi lafiya lau. Kai a ranka kana jin ai mun fi kowa aikin alkhairi, kana kafafa ranar alkiyama. Za a zo a buɗa ana duddubawa, sai a ce ai duk wannan aikin da ya aikata ai ba don Allah ya ba, ba don Allah ya ba. Sai Allah ya sheƙi wannan aikin. In iska ya kaɗa an ka ɗaga gari sama, ya yake yi? Zai ya mutse ko ta yadda babu ya za a iya ƙara haɗuwa. Sai Allah ya sa a sheƙi wannan aikin naka ya bi iska. Allah ya ce faja'alnahu haba'an, sai aikin ya mutse ya bi iska gabaki ɗaya. Sai ka dawo baka da komai, ina aikin? Sai Allah ya ce to ai da ma aikin yadda ka ga ya bi wannan iska haka shi a duniya, ya bi iska.
Sai a kama ka ɗaure ka a ina? A yi wutar jahannama da kai. Wani malami yake ba mu da labarin ƙissar wani babban abidi, bawan Allah na nagari, malami ne wanda ake kira da malami. Ya samu kai ne cikin al'umma wadda ba ta bauta ma Allah, mai saɓon Allah. Mutanen garin sun kasance suna bauta ma wani icce ne, icce suke bauta ma. Yanzu akwai lalacewa ta a ce ɗan adam na bauta icce, icce fa. Kwanan baya a Facebook na ga wasu Indiyawa sun rungume wata shanuwa suna ta kuka. Lahiya? Ita suke bauta ma kuma ta mutu. Allah ya mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai lalacewa ta mai bauta shanuwa? Shanuwa fa, shanuwa gada in ta wuce ga hanya duk taro iris taro ringa gaban ku za ta hitsari, gaban ku za ta tutu, amma ita suke bauta ma. To yanzu ta mutu, to su yanzu wa zai tsare su? Shi a kukan da suka yi. To shi mutanen da yake rayuwa tare da su suna bauta ma icce, icce suke bauta ma. To abin na ci mai tuwo a ƙwarya. Yanzu yana raye, yana a cikin duniya, a ce wasu mutane na bauta ma icce, me ya kamata yi? Sai ce to abin da ya kamata, bari ya je ya sare wannan icce. Sai je ɗauki kayan sare icce ne, ya kama hanya zai je wurin sare wannan icce. Yana akan hanya ce sai ya haɗu da shaiɗan. Da sun haɗu da shi da shaiɗan, sai shaiɗan ya ce mai, in qata'taha abadu ghayraha, in fa ka te ka sare iccen nan fa, to za su canza wani icce su koma su ci gaba da bauta ma wani iccen. Icce guda akwai. Saboda haka ko ka sare shi, za su ci gaba da bauta ma wani icce. Farji ila ibadatika, kai dai tunda kana nan kana bauta ma Allah ka, koma wa ka cikin masallaci ka ci gaba da bauta ma Allah, su ƙyale su su ta yi. Faqala, sai wannan malami ya ce mai, la budda min qal'iha, ya ce wallahi babu makawa yau sai na sare iccen nan. Faqatalahu, sai yayi faɗa shi da shaiɗan. Fasara'ahu al-abid, sai wannan malamin yayi nasara akan shaiɗan. An kai buge-buge, malamin ga ɗaga shaiɗan sama ya buge ga ƙasa. Ya sake kakkaɓe jiki nai, an ka sake gwabzawa, mallam ya sake ɗaga shaiɗan ya buge. An ka sake gwabzawa, mallam ya sake ɗaga shaiɗan ya buge. Sai shaiɗan sai kakkaɓe jiki nai, ya ce to dakata a ba faɗan ga. Ya ce bari mu yi sulhu. Sai ce anta rajulun faqir. Ya ce kaga mallam mutum hake talaka. Mallam mutum kake talaka. Farji ila ibadatika, koma ka ci gaba da ibadarka, wa aj'alu laka dinaraini tahta ra'sika kulla lailatin. Yace ni kuma na ma alƙawari ko wace rana zan aje ma dinari guda biyu ƙarƙashin shimfiɗarka, baka koma zuwa gona. Dinari guda a yau ya kai 450,000. 450,000 so biyu, kaga kullum za a ba mallam 900,000. Kaga kasuwanci na mai tsoka wa kasuwanci. Ga wata kuɗin da zai samu ko gwamna bai samu su. Kaga mallam lahiya lau ko? To mallam ji kasuwanci mai tsoka. Sai shaiɗan ya ƙara ce mai, walau sha Allahu, da fa Allah ya so, la arsala rasulan yaqta'uha. Da Allah ya so su bauta ma iccen nan, ai da ya aiku manzo ya zo ya musu wa'azi ya sare wanga iccen. Amma sai kaga Allah bai aiko shi ba, kenan Allah bai so su daina bauta ma wanga icce. Kai yanzu anshi kuɗin ka, ka je ka ci gaba da jin daɗin ka. To kaga dama ka san ba ko aka gitto mana kuɗi ya tsira ba. Sai mallam fara tunanin kuɗin ga fa azumin ga da aka yanzu, ƴan ƙwaya ƙwanga an ce ƙwaya koma 9,000 ko? Ƴan kasuwa za mu zo kan su ma cikin karatu.
Sai mallam ya ga lahiya launa harkata. Sai mallam ya ce na amince. Mallam ya koma ta gida, an ka ba shi dinari ne guda biyu. Ɗaya. Ya tashi da kuɗi ne ya shagali ne. Sahiya ta ƙara wayewa, shaiɗan ya sake aje mai waɗansu dinaruka guda biyu. Mallam ya sake kwashe kuɗi ya ci gaba da shagali ne. Rana ta uku ko da mallam tashi da sahiya bai ga kuɗi ba, sai ce yana ganin wani uzuri ya tsaye sai. Bari a mai uzuri zuwa yau, ina yau in ya tora kwana biyu ne kawa. An ga sake kwana, mallam tashi da sahiya bai ga kuɗi ne ba. Kaga shaiɗan an biyo shi kuɗin kwana nawa? Kwana biyu. Sai ran mallam ya ɓaci, ya ɗau gatari ne ya aza, ya kama hanya, ya yi wurin saran icce. Mallam na tafiya ga hanya, yana tafiya, yana tafiya, sai shaiɗan ya tare shi ga hanyar nan. Ya ce dakata. Ina ka yi? Sai ce zan je in sare wannan iccen nan. Sai shaiɗan ce ai baka isa ba. Ce wallahi baka sare shi. To kaga mallam an yi faɗa farko ya yi nasara ko? Sai mallam ya da gatari ɗaya ɗaura kuku an ka fara kokuwa. Shaiɗan sai da gwada ma Allah mallam ya buge ga ƙasa. Tsarin mallam ta ansa. An ka sake bugawa, ya sake ɗaga mallam sama ya buge. An ka sake, ya sake ɗaga mallam sama ya buge. Da mallam tashi sai ka kaɗi jiki ne, sai ya ce dakata. Yaya an kai farko ni nasara a kanka, yanzu kuma kake kayar da ni? Sai ce farko da ka fito, ka fito don Allah ne, za ka yi aikin Allah ne, saboda haka ƙarfin da a cikin jikinka ƙarfin Allah ne ba naka ba. In ba ƙarfin Allah ba, yaya za ka yi faɗa da ni ka yi galaba a kaina? Ya ce to wannan ka zo da niyya mai kyau, saboda haka ƙarfin Allah ka fito. Yanzu kuma ƙarfin dinari guda biyu ne a cikin jikinka. Ka fito ne kana faɗa, kana fushi saboda ban baka kuɗin da na saba baka ba. Saboda haka yanzu Allah babu ruwa ne da kai. Sai ce kuma wallahi ba ka sare iccen nan. Shi ɗaya ce wallahi ba a sare iccen nan. Kuma ta tabbata ba a sare iccen ba, saboda ya riga ya ɓata ni, ya ɓata wannan niyyar tashi. To duk aikin da zaka aikata ka yi shi ni, ka yi shi saboda Allah. Mun yi wannan shimfiɗar ne ba don komi ba, sai don mu tunatar da 'yan uwanmu su san cewa inda muka nuhata fa, to duk karatun da za mu yi, mu yi ƙoƙari da mu da ke yi da masu saurare, mu mu yi don Allah, masu saurare kuma su hito don Allah. Sa'annan kuma duk aikin da za ka yi, ka tabbatar ka yi shi don Allah, domin mu tsira tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu. Za mu dakata a daidai nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladati. Inda mun kai kuskure kuma, Allah ka yafe muna. Allah ka gafarta muna zunubanmu, kurakuranmu kuma Allah ka yafe muna. Karatunmu kamar yadda muka sani mun sa 9 ko? Zuwa 9:30 daidai karatunmu zai zama ready, za mu fara karatu daidai. Amma dai ƙarfe 9 shi a time ɗin karatunmu. In an zo akwai shirye-shirye na kyamara da gyare-gyaren masallaci da sauransu kafin mu fara karatu. Anything dai zuwa 9:30 daidai dot za mu fara karatunmu. Saboda haka sai a fito cikin lokaci, mu gama cikin lokaci, kowa ya je zuwa ga al'amura ne ko? Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan aikin da muka fara ya taimake mu gare shi, ya ba mu ikon jidda wannan nauyin da muka azama kanmu, sa'an nan kuma ya taimake mu saboda ba mu isa ba. Muna yi ne saboda babu masu yi. Da za a samu inda za su yi, wanda suke gaba gare mu, to za mu zauna mu ma mu saurara su kuma su yi don mu ƙaru. Amma zaman babu su, mu za mu ɗauko abin da muke da mun kaɗan sani, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ballighu anni walau aya", ku isar da saƙona ko da da aya ɗaya ce. To shi yasa muke gabatar da wannan karatun kafin a samu malamai wanda suka ƙware suka iya su zo su ci gaba da yi. Saboda haka za mu dakata a daidai nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.